To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ni Amina Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Inda kuma yau maudu'in namu za mu tattauna ne akan yadda aka tafiyar da zaɓen wato shugabanni na jam'iyyar APC, wanda aka fara tun daga ɓangaren mazaɓu, aka zo aka yi a ƙananan hukumomi, wanda a yanzu haka ana shirin gudanar da zaɓen na jihohi a ranar 2 ga watan Oktoba mai zuwa, kamun a kai ga babban zaɓe wato na shugabancin jam'iyyar na tarayya. To don a mana fashin baki musamman game da irin ƙorafe-ƙorafen da ya biyo baya game da zaɓuɓɓukan da aka yi na bayan, da kuma yanayin yadda tsari da kuma kundin tsarin ita kanta jam'iyyar ta APC ya gindaya ya so a gudanar da shi. Za mu ji shin an yi daidai da tsarin kundin tsari na jam'iyyar APC, me yasa aka samu wasu matsaloli, sannan wani irin matakai za a bi domin a ga cewa irin wayannan matsaloli da aka samu a baya an wato kawar da su, sannan kuma an daɗa inganta za a gudanar da sauran zaɓuɓɓukan da suka rage. To don ai mana wannan fashin baki da ƙarin hasken ne ya sa muka gayyaci Honorable Bashir M Yusuf, wanda jigo ne a ita kanta jam'iyyar ta APC mai mulkin Najeriya. To Honorable, barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
Yauwa, ina gaisuwa ƙwarai da gaske.
To Honorable, za mu iya cewa bayan da aka yi ta ɗauki ba daɗi, ko kuma in ce to wani ɓangare ma ina cewa kamar kai ruwa rana da aka ta yi akan lokaci da ya kamata a ce an yi zaɓi shugabanni a ita kanta wannan jam'iyya ta ku ta APC, sakamakon ganin yadda waɗanda aka baiwa riko ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Yobe wato Mai Mala Buni sun cinye wa'adinsu har ta kai da ƙara musu. Wasu na ganin ma har ma wasu ma sun dinga ba da shawaran cewa ya kamata a gaggauta wato zaɓar shugabanni, saboda kamar tsarin zai iya kawo tasgaro ko kuma matsaloli ga zaɓen ita kanta jam'iyyar idan aka yi la'akari da wato hukunci da aka yi na kwanakin baya na gwamnan jihar Ondo. To amma dai yanzu dai an fara gudanar da wannan zaɓe, har an yi a mataki na mazaɓu, wato mataki za mu iya cewa tun daga ward ward kenan, wato gundumomi, sannan kuma an yi a ƙananan hukumomi, yanzu ana shirin tunkara wanda za a yi a na state a ranar 2 ga watan Oktoba. Ƙorafe-ƙorafe da yawa sun biyo bayan wannan zaɓuka da aka yi a baya. Wasu gurin ma har an yi zanga-zanga, wasu kuma sun ta fito suna ta kumfar baki, sun nuna rashin jin daɗin su da yanayin da aka yi tsarin. To a naka nazarin da kai a matsayinka na jigo ita kanta wannan jam'iyyar, me ya kawo irin wannan ƙorafe-ƙorafe da matsalolin da aka samu?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina godiya da wannan dama da kuka bani domin mu zo mu tattauna muhimman abubuwan da suke cikin jam'iyyar APC. Abin da nake so masu saurare ko kai da kai tambaya ku fahimta shine, ita sunnar siyasa ba ta yiwuwa dole sai da ƙorafe-ƙorafe ko rigingimu, wanda baya hana kuma jam'iyya ta ci gaba da rayuwa. Dalili shine, bayan da za a aikaci an buɗe fili na takara ko na wane mataki ne, a ce ba a samu wanda za su ga kamar ba a yi musu daidai ba, wanda shi daidai sai Allah. Dalili, duk wata wani position, misali duk wani mukami da za a fitar ana neman wakili a ciki, mutum ɗaya ne zai samu, amma za ka ga mutane da yawa suna da buƙata, wanda duk wanda bai samu ba, ka san babu yanda za a iya ji daɗi. Saboda haka shi sa ya zama sunnar siyasa dole a samu irin waɗannan ƙorafe-ƙorafe a kowane mataki, ko ba a harkar jam'iyya ba, ko a ƙungiya ne. Idan aka ce an buɗe fili na zaɓe, za ka ga masu neman wannan kujerun suna da dama, amma ba lallai ne ya zama kowa ya samu ba. Kuma duk mai neman shi kansa ya san cewar mutum ɗaya ne zai samu, amma ba za ka hana ɗan adam da ƙorafi ba, domin yana da ‘yanci na ya faɗi ra'ayinsa da kuma abin da ya yi masa rashin daɗi. Saboda haka ba za ka ce wannan zaɓuɓɓuka da aka yi na gundumomi zuwa local government ka ce a yi shi a gama lafiya ba, wanda alhamdulillah kusan kashi 80 na gudanar da ayyukan sun gudana cikin kwanciyar hankali ba tare da tunanin tashin hankali da ake ganin zai faru ba.
To kusan manya-manyan ƙorafe-ƙorafen da suka fi yawa, da yawa ma suna ganin kamar kaso mu raba a kai game da waɗanda suke da ƙarfi a ita kanta jam'iyyar, kusan sun raba kansu wayannan mukamai ne, maimakon a ce An yi adalci, kusan duk wanda ke takarar nan wato a kasa a faifai, ke bai hakan ba. Duk ko'ina jiha suna da wannan ƙorafe-ƙorafen cewa kaso mu raba na shi wato masu faɗa a ji a wannan jam'iyyar suka yi. To ba ganin cewa wannan din zai kawo wato wani ƙalubale kuma matsaloli ga ita kanta jam'iyyar?
To, ka san kowa ya san yadda jam'iyyar APC ta kasance a baya wajen rashin riƙo na shugabanci yadda ya kamata. So dole sai
Shi a zamanin shi wannan na riko din shi Mala kenan.
na riko a ba na riko ba, Lokacin Adam Oshiomhole, wanda kusan duk matsalolin da jam'iyyar ta fuskanta kusan daga lokacinsa ne. So akwai tarin mutane da ba sa jin daɗi yadda ya gudanar da abun, kuma da aka zo an yi ƙoƙarin a ga cewar an haɗe kawunan duka waɗannan mutanen, an ga cewar an yi abin da ya dace. To sai ya zama cewar idan aka yi hakan yana da kyau, saboda jam'iyya tana da buƙatar ƙarin mutane da kuma mutanen da za su zauna a cikinta don suna da sha'awarta, don su ba da gudunmawa wajen gudanar da harkokin jam'iyya da gwamnati. So babu yanda za ka ke tunanin cewa duka waɗannan mutanen wani ya riƙe abin a ransa ba zai manta ba, yana neman ranar da zai zama kamar ranar gayya ga duk waɗanda suka samu shugabancin riƙe jam'iyyar. So waɗanda suka zo riƙe jam'iyyar, wannan dalilin ya sa dole sai sun yi managing na irin waɗannan mutanen. Don an ce ka yi haƙuri ba yana nufin ba ne wurin an ce ya haƙuri ya haƙura. Kowane ɗan adam da irin yanayin yadda yake gudanar da al'amuran rayuwarsa. Wani idan ka ce ya haƙuri to zai haƙura har ga Allah ya bari ya yafi. Wani kuma zai ga cewa a'a, bari ya bari ne ya haƙurin don a ba shi dama ya shigo cikin tafiyar ya dagula ta, ganin cewa bai samu biyan buƙatarsa ba a da, kuma yana ganin cewar ba zai iya bari ba sai ya yi ramuwa. So wannan dalilin yasa mu ma muka goyi bayan ganin cewar a matsayin mu na 'yan jam'iyya, idan akwai yiwuwar a yi retaining ɗin, ma'ana a ci gaba da riƙe mutanen da suke cikin jam'iyyar
domin suke da matsayi kenan.
Suke da matsayi daga ward, ma'ana gundumomi da local government da sauransu. So ganin cewar su sun san irin matsalolin da aka samu, kuma dalilin cire su daga shugabancin su ba su ne suka yi wannan laifin directly ba, ma'ana a bayyane, wani dalili ne yasa daga ainihin uwar jam'iyyar ta ƙasa suka yi wasu abubuwa waɗanda ake ganin cewa bai kamata ba, aka cire su, aka kawo yadda za su gudanar da ganin cewar an yi zaɓe na jam'iyya wanda za a gudanar da cewar a ci gaba da tafiyar jam'iyyar yadda ya kamata. So abin da nake so ka fahimta a nan shine su barin su ba zai iya ci gaba da zama illa ba, sai dai ya zama izina ko kuma cewar ganin wa'anda abin da suka yi na gaba su ba za su yi ƙoƙarin su ma su kasance ba idan an sake dawo da su, saboda kar irin wannan abin ya kasance da su. Don jam'iyyar mu tana da constitution kuma tana da ƙa'idoji da ake gudanar da yin ta. So idan ka ce za ka kawo sababbi mutanen jam'iyya wa'insu, misali ka cire wa'incan wanda kowa ya sani ba su da wani laifi da aka cire su, don ba su suka yi laifin aka cire ba. Saboda jam'iyyar mu ta ƙara samun haɗin kai da kuma ganin cewar an ƙara haɗe kai wurin samun mutanen da za a iya gudanar jam'iyyar, nake ganin cewar ya kamata a yi sulhu, kar a kawo wa'insu. Don in ka ce za a kawo wa'insu yana da kyau, amma kamar yadda na Idan ka kawo sabbi din, ai na yi wata magana ɗazu a baya, sabbin wasu suna da wata manufa, wasu ba duka ba, wacce su ganin cewar ba a kyautata musu ba suna neman wata dama da idan suka samu za su iya rama abin da aka yi musu a baya.
Kawo sabbi kenan.
Ka fahimci magana ta? So amma wayannan ku dama su sun san ina matsalar take kuma ana tare da su. So idan suka sake dawowa, na tabbatar da cewa za a iya samun hanyoyin da za a ƙara samun ci gaba wanda ba zai iya ƙara kai mu matsayin da muke baro a baya ba.
Wato kana nufin dai jam'iyyar ta ba da ƙarfi batun a ga cewa waɗanda suke kan matsayinsu suka zarce kenan?
A'a, ba jam'iyya ce ba, ai yanayi ne yake ba da wannan damar. Misali idan ka dubi cewar idan ka kawo sabo jikinka yana so ibo wasu information ne, ma'ana wasu bayanai ya fitar da su, wanda idan ka tashi za ka yi wani abin da zai kawo ci gaba ga jam'iyyar, ga al'umma, dama suna da wani niyya wanda zai iya kawo matsala Ma jam'iyya.
To wa yake da ƙarfin yi wannan?
Ƙarfi ai al'umma ne, kuma ai ba a yi forcing ɗin a ce dole sai an dawo da wa'incan ɗin ba. Uwar jam'iyya ce ta jiha ko ta local government take zaunawa ta ga to wayannan mutanen su ne yan jam'iyya, dama suna ƙoƙari ana kuma bayan da za a yi jam'iyya ce ba a nemo wayanda jajirtattu ne ba a jam'iyyance wanda za su taimaka jam'iyya. So idan ka ce ka ɗauko wasu wayanda ba su da kyakkyawa alaƙa da mutane dan son zuciya ka ba su, wayannan kuma da suke cikin jam'iyyar suna wa jam'iyyar, ba su yi fushi ba, ba su nuna cewa akwai wani matsala ba, aka ci gaba da tafiya da su, to ina ganin an dawo da su ba a yi laifi ba. Wayanda za a iya misali a ce za a canja, kamar wanda suka bar jam'iyya ko suka mutu da sauransu, da wayanda kuma ake ganin cewar ba su da jajircewa da ya weak, so an canza su ina ganin ba a yi laifi ba. Kuma kamar yadda na ga wasu jihohin sun canja irin wayannan mutanen da wayanda suka bi jam'iyya. So dole dama ita jam'iyya ba ta rabuwa da ƙalubale da ƙorafe-ƙorafe. So dama kowace jam'iyya a haka take tafiya.
To yanzu dai kusan ana harin zaɓe ne na jihohi. Kana ganin shi ma irin tsarin da za a bi kenan ko kuwa abubuwan za su sauya?
To wannan ai kusan duk na warware maka irin wayannan bayanan. Ita uwar jam'iyya ta jiha kowa ya san cewar su sun san irin mutanen da suke da buƙata da kuma irin mutanen da suke jajircewa. Domin ba za ka ɗauke mutumin da yake jajirtacce ne a jam'iyya ka kawo wanda ba jajirtacce ne ba. So su ne za su zauna su duba su gani, a'a, wannan matsayin kujerar wanda yake kanta gaskiya baya abin da ya kamata. So za a iya a canja a cikin su ma akwai wanda za a iya misali wannan ya bar kujerarsa, wannan ya dawo wannan, wannan ya dawo wannan, ma'ana a canje canje a cikin a tsakani idan akwai wannan fahimta da duk sulhu ne. Shi kuma sulhu yana da matuƙar muhimmanci wanda ba ma a siyasance ba, a addinin mu ma musulunci sulhu yana da matuƙar muhimmanci. So amma idan aka samu wa'insu kuma wa'inda ba su da buƙatar sun bar jam'iyyar, wanda kaga dole a kawo sabo. Idan akwai position da wani ya mutu, dole a kawo sabo. So ina ganin an yi haka ba laifi ba ne a ce an samu sasanci a jam'iyyance domin a ƙara jam'iyyar ƙarfi.
To kusan za mu iya cewa yanzu kusan hankalin 'yan jam'iyya da masu kusan al'ummar ƙasa, musamman ma 'yan arewa, yanzu kusan ya karkata ne, suna so su ga cewa menene sakamakon zaɓe na shugabancin jam'iyyar, wato na tarayya kenan, wato shugaban jam'iyyar na ƙasa da kuma makarrabansa. Saboda ko tunanin shine ana ganin cewa a lokacin da aka fitar da wannan shugaba ne za a fara tunanin za a gano daga ina ne ma ya kamata shi dan takarar shugaban ƙasa na wannan jam'iyya ya kamata ya fito. Walau zai fito daga kudu maso yamma ne, ko zai fito daga kudu maso kudu ne, ko kuma zai fito daga kudu maso gabas ne, ko dai amma arewan zai iya fitowa. Me kuke tunanin wato zaɓen zai kasancewa, wato kuma sannan kuma yaya abubuwan za su iya kasancewa a naku tunanin hasashen?
Mu dai a halkance da kuma nazari na siyasa da kuma irin abubuwan da muke hangawa kuma muke zaton jam'iyyar ita ta yi, domin muna da buƙatar jam'iyyar ƙwarai da gaske. So dole sai an cire son zuciya da ganin cewar sai na tare sannan zan samu, ko baka tare ba rabonka zai zo gurinka ko ina kake. Abin da muke zaton jam'iyyar ta yi kuma muna sa ran shi za ta yi, ta bar ƙofar a buɗe, kowa ya fito ya tallata hajarsa, mutane su zo su zaɓe shi. So wannan idan an yi haka za a samu sauƙin ƙorafi, tunda wannan zaɓe na national yana da bambanci da zaɓe na local government da kuma ward da jiha, domin wannan mutane ne za a zaɓa sababbi, ba wa'insu ne a kai da za a ce suna so su dawo ba ko kuma ana so a dawo da su. So saboda haka ba da wannan filin na ganin cewar a kawo demokuraɗiyya a ciki yadda ya kamata, ko daga kudu kake kana neman ciyaman a ba da fili ka zo ka sai fam ka tsaya takara, kowa ya zo ya gwada iya kwanjinsa a wannan zaɓe da za a yi na shugabanci na ƙasa baki
ɗaya. To amma me yasa kusan 'yan takarar da suka kata suka fi yawa arewa?
So ai kamar yadda na gaya maka, buƙata ce sai kana da ita.
Su 'yan kudu ba sa buƙata?
Ai ba su fara nuna buƙatar ba.
Sai ma ai lokaci na tafi.
Eh, lokaci har yanzu lokaci bai ƙure ba.
Idan mutum bai fito ba,
Ko kai yanzu kana da sha'awa za ka iya tsayawa takara ta ciyaman ko ma na wace kujera ne a jam'iyyar APC a national.
Amma kuna suna da tabbacin cewa 'yan kuɗin za su fi fito kamar yadda 'yan arewa suka fito?
Babu Eh, har suna nan sun fito da yawa mana. Akwai ciyaman wanda suka fito takarar ciyaman da yawa suna nan, wasu sun fito fili, wasu fito fili ba.
Shi sa muke ganin a adalci na jam'iyyar mu za ta bada wannan ƙofar ne, maimakon a ce a'a, an kai kujerar nan misali ɓangaren Inyamurai ko ɓangaren South ko ɓangaren Yarbawa ko ɓangaren North Central ko North East ko North West ko North whatever ne. Ina ganin in suka buɗa shi ya zama a buɗe, wanda kuma yana ganin in aka yi haka an yi abin da ba taɓa yi ba a siyasar Najeriya. A bar abin a buɗe, kowa ya fita ya je nemo ƙuri'arsa, ƙuri'ar ka ta fitar da kai a filin zaɓe. So ina ganin an yi haka an nemo wa jam'iyyar mu sauƙi da kuma nasara wacce ita za ta haska fitilar zaɓe na 2023.
To kusan hasashen da ake, ana tunanin kamar 'yan kudu za su yi likimo ne a wannan zaɓen za na shugabanci ta kanta jam'iyyar na tarayya, wato shugabanci kenan na ƙasa, domin su ba da damar arewa ta fito da ɗan takara na wani, wato shi ta fito da shugabancin na shugaban jam'iyyar na ƙasa ya fito daga arewacin Najeriya domin su samu damar a ba su takarar shugabancin ƙasa. Me za ka ce?
Kasan kamar ina yawan faɗa, siyasa fa buƙata ce ta ra'ayi. Buƙata, kana da buƙata, eh, to ka fito da ka nuna buƙatarka. Mutane in sun ga ka cancanta su zaɓe ka. A Najeriya ba wani doka a constitution da ya ce dole ɗan kudu shi ya zama shugaban ƙasa, ɗan arewa shi ya zama shugaban ƙasa, ko ɗan north shi ya zama shugaban ƙasa. Amma ana zonawa a fahimci juna domin duka ƙasar tamu ce guda ɗaya, a ga me ya dace a yi a bisa cancanta. Shi sa muka ce a bar zaɓen jam'iyya a buɗe, wanda shi ne zai haskawa duniya da 'yan adawa cewar an yi abin da ba taɓa yi a Najeriya ba wajen fitar da shugabancin jam'iyya na ƙasa a buɗe, demokuraɗiyya ta aikinta, a yi abin da ya dace domin nasarar jam'iyyarmu. Ina ganin an yi haka, lallai an yi abin da demokuraɗiyya take da buƙata. Amma idan kuskure da nake ganin za a yi, kuma ba na sa ran za a yi, a ce a'a, an jefa wannan shugabancin ga wani ɓangare.
Kana gani da aka yi ba za ku ci zaɓe ba?
Za mu ci zaɓe ƙwarai da gaske, amma kuskuren shi ne tun da kowa ya fito yana da buƙata, idan ka danne ka ce a'a, ga wanda ka bawa, kamar ya nuna ka nuna ɓangaranci ko kuma wata buƙata wacce take a ɓoye.
Wato kana nufin da
wanda a siyasance bai kamata ba. Jam'iyyar APC an kafa ta ne bisa adalci. Shi sa muke kyauta zaton wajen fitar da wannan takara da za a yi ta shugabanci na ƙasa, za a fitar da shi ne a buɗe, wanda kowa zai zo ya nemi ƙuri'a.
Wato
mutane sun ga cancanta su zaɓe shi.
Idan na fahimci kana nufin ko da misali a ce shi ɗan takarar, wato shugabancin jam'iyyar nan, shugaban ya fito daga arewa, wato kada a ce lalle shugabancin ne zai koma kudu, a wato a ba da kowa ya fito kenan koko?
Kowane ɓangare a ba su dama su nemi takarar shugabanci na jam'iyya. Wannan ina ganin an yi haka an yi adalci.
Hakun shugaban ƙasa fa?
Duka, ai duka Najeriya guda ɗaya ce. Ba za ka ga Inyamuri ka ce ba ɗan Najeriya ba ne, ba za ka ga Bayarabe ka ce ba ɗan Najeriya ba ne, ba za ka ga ɗan South ka ce ba ɗan Najeriya ba ne, ba za ka ga ɗan North East ka ce ba ɗan Najeriya ba ne, ba za ka ga ɗan North West ka ce ba ɗan Najeriya ba ne.
Wanda ya kana nufin ba za ku yi ba, ku dai ba ku san yi biyayya da batun karɓa karɓa ɗin kenan?
A'a, ba biyayya ba ne ko rashin biyayya, adalci ne a matsayin mu na 'yan Najeriya da kuma yadda aka gina jam'iyyar APC a bisa adalci. Wannan shine dalili kawai.
Allah ya taimaka.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin tattauna da fashin bakin na wannan safiya. A madadin shi bakon namu ne, wato Honorable Bashir M Yusuf, wanda ga muku jigo ne a jam'iyyar APC mai mulki, wanda kuma muka duba batutuwa da dama da ya shafi yadda aka gudanar da zaɓen shugabanni tun daga wato gundumomi har zuwa ƙananan hukumomi, wanda yanzu haka ana harin gudanar da zaɓen shugabanni na jiha da kuma na ƙasa, inda kuma ya mana ƙarin haske da fashin baki akan yadda irin matsalolin da aka samu da kuma tsarin da jam'iyyar ta bi domin a ga cewa an samu matsala. To honorable, muna godiya.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
To yanzu kuma bari sada ku ga sauran wakilan namu, wato Al'amin da Hanifa, domin su kamo sauran bangarori da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Don haka anan ne Amin Dashiru nake cewa kasance tare da su.